Turƙashi, ana danganta kalaman mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara a matsayin wani abu na rashin tunani, wanda ya bayyana cewa halin da wato yake ciki ko kuma halin da Najeriya ke ciki, cewa shugaba Muhammadu Buhari shine ya rugurguza wannan ƙasa sannan ya sauka. Yana da ya kare martabar wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, inda kuma yake tozarta Janar Muhammadu Buhari, wanda kuma ana ganin shine mutumin da ya fito da darajar mawaƙi wato Raran a siyasa. Yanzu haka dai mutane da dama ne ke ci gaba da Allah wadai da kuma tofin alatsi ne kan kalaman mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Raran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna dangane da kalaman mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara, wanda kuma za a iya cewa su ne kalaman da suka fi jan hankulan mutane a wannan sati, musamman ma kalaman da ya na sukar tsohon wato shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari, wanda kuma ake ganin cewa Buharin da dama daga cikin 'yan siyasar dai na wato na APC sun ci albarkacinsa, uwa uba su Tinubu da kuma wato su Ganduje. Ana dai ganin su ne mutanen da suka fi amfana da Buharin. Yanzu haka dai mutane da dama ne ke ci gaba da maida ma Raran martani dangane da kalaman nasa, wanda ake ganin cewa kalaman na Rara akwai wato son zuciya da kuma wato banga siyasa a ciki. Wasu dai da dama na ganin cewa tamkar rashin samun biyan buƙatar Raran ne yasa ya fito yake sukar Janar Muhammadu Buhari karan farko, wanda za a iya cewa bai kamata a ji Raran da soke-soke irin waɗannan ba, domin kuwa jam'iyyar ta APC dai ana ganin cewa babu abin da bata yi ma mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ba a ƙasar nan. Sai dai kuma ana ganin cewa wasu ne 'yan bayan Raran ke ziga shi domin irin wannan katobara. Tun dai ranar da Dauda Adamu Kahutu Rarara yi wannan jawabai da kuma yadda ya nuna cewa APC ta fara yin watsi da shi, ya sa wato mutane da dama ke ganin cewa ba wai arewacin Najeriya ko kuma halin da talaka ke ciki ba ne a gaban mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Raran, illa iyaka kawai a ce wasu abubuwa ne na buƙatar kai, wanda za a iya cewa da kansa